Bismillahir Rahmanir Rahim. A cikin wannan bidiyo ina so in yi godiya ta musamman ga mai girma zababben gwamnan jihar Kano, Alhaji Abba Kabir Yusuf, bisa dama da yake bamu a ofishinmu a matsayina na babban mai taimaka masa na musamman akan harkar da ta shafi fasahar sadarwa ta zamani. Mun zo da tsare-tsare kala-kala da muke so wannan jiha tamu ta kamo sauran takwarorinta na sauran sassan ƙasar nan waɗanda suka yi mata fintinkau a wannan ɓangare. Kuma alhamdulillahi, mai girma gwamna yana ba mu goyon baya da dukkan haɗin kan da ya kamata. Muna so mu yi masa godiya ta musamman. Sannan kuma mu yi kira ga dukkanin al'ummar jihar Kano masu son ci gaban Kano. Sun sani a cewa yanzu tattalin arzikin ƙasa ya koma na zamani, kuma ayyuka sun koma yawa-yawa duka waɗanda ake yin su da na'ura mai ƙwaƙwalwa. Don haka ne muka tashi a tsaye domin mu ga mun haɓaka, mun bunƙasa wannan sashi na kula da fasahar sadarwa ta zamani, wato Information and Communication Technology. Kuma alhamdulillahi, kwalliya tana biyan kuɗin sabulu. A nan nake kira ga dukkanin 'yan jihar Kano waɗanda suka karanci wannan fanni ɗin. Kwanaki mun saka wani form kuma mun samu bayanai daga mutane, wasu suna da digiri na uku, wasu na biyu, wasu na ɗaya, wasu diploma, wasu NCE, dukka a ɓangarori daban-daban da suke da jiɓi da wannan ɓangare na sadarwa da kuma fasahar zamani. Wasu sun yi computer engineering, wasu sun yi networking, wasu cyber security, wasu programming, wasu web development da sauransu da sauransu. Muna nan muna ta tace wannan bayanai da muka karɓa ta yadda za mu ga waɗanda muke buƙata domin su taya mu gudanar da wannan muhimmin aiki na kawo ci gaba a wannan sashi a jihar Kano. Kuma kwanan nan muna magana da su hukumar ƙididdiga ta jihar Kano, inda za mu kuma zuwa mu karɓi bayanan waɗanda suke da guraren da ake koyar da kwamfuta, wato makarantun kwamfuta da kuma irin technology hub da muke da su a nan jihar Kano. Abu na gaba bayan wannan, muna so mu yi kira ga dukkanin 'yan jihar Kano da suke a sauran ƙasashen duniya, musamman waɗanda suka karanci wannan fanni kuma suka gan shi a aikace a wuraren da suke, da cewa ƙofar mu a buɗe take, muna maraba da shawarwari da dukkanin wasu abubuwa da za su bunƙasa wannan fanni ɗin. Abin da nake so in tabbatar muku shine gwamnatin jihar Kano ta mai girma Abba Kabir Yusuf a shirye take da ta taimaki wannan sashe ɗin. Shi ya sa ma ya amince kafa hukuma sukutun guda wacce za ta kula da ci gaban fasahar sadarwa ta zamani a jihar Kano. Kuma mun ji daɗi irin yadda mutanenmu suka farka yanzu a shirin da gwamnatin tarayya take yi na yin rijistar mutane miliyan 3 da za a koya musu dabarun dogaro da kai. Jihar Kano ta yunƙuro, an samu mutane da yawa waɗanda suka nemi wannan. Kuma nan nake so in kira ga dukkanin waɗanda suka samu wannan dama da su tsaya su jajirce. Mu kuma za mu ba wa gwamnati shawarwari yadda za a taimaka musu a tabbatar da cewa sun ci gajiyar, sun ci moriyar wannan shiri yadda ya kamata. Muna muku godiya sosai. Muna godiya ga kwamishinan mu na ma'aikatar kimiyya da fasaha da ƙirƙira ta jihar Kano bisa haɗin kai da goyon baya shi ma da yake bamu, da dukkanin sauran manyan muƙarraban gwamnatin jihar Kano. Kuma muna addu'a Allah ya ɗorar da wannan gwamnati, Allah ya tabbatar da ita ta yarda za mu samu dama mai yi wa talakawan jihar Kano aiki, musamman a wannan fanni da mai girma gwamna ya danƙa mana, mu tabbatar da cewa mun yi abin da ya kamata wajen rubuta sunanmu a kundin tarihi. Na gode sosai. Sunana Yusuf Ibrahim Sharaɗa, nake cewa bisalam.